Za mu gaya muku garkuwar da za ku silke jikinku ta yadda ba matsafi, ba ɗan tsubbu, ba boka, ba aljini, ba mayan da ya isa ya taɓa ka. Kawai sai dai mutum zai zo ya sa hannu ya doke ka, amma maganar surkulle dai ba a yi wannan ɗan da ya isa ya zo ya maka wani surkulle ya kama ka ba. Amma fa sai ka kula da waɗannan shawarwari guda 17 da zan faɗa. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko, almuhafazatu ala al-adhkari an-nabawiyyati sahihati khasatan fi subhi wal masa. Ka sani ka yawaita yin zikirai wurdi wanda manzala sallama ya koyar, wurdin safe, wurdin yamma. Kai da za ka riƙa wannan wurdan, duk bokan duniya kamare shi. Ai ni na faɗa, ko aljini zan iya mara, kawai sai da tsoron Allah. Amma in danna wa aljani mari, to me zai mun? Bai isa ba, sai dai tsoron Allah. To kai ma za ka zama kamar ni wanda ba wani abu da zai same ka idan ya zama kana yin waɗannan zikirai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shawara ta biyu, idza qafatta min makanin alin fasammillah. Idan ya zama za ka yi tsalle, za ka dira wani waje, to ka ce bismillahir rahmanir rahim. Zai iya yiwuwa ka faɗa kan aljani kuma sai ya kama ka. Da yawa sun ba mu labarin wani ya taka su. Saraka duk inda za ka taka kawai bismillahir rahmanir rahim. Idan za ka aje abu, ce ne bismillahir rahmanir rahim. In za ka buɗe ƙofa, ce ne bismillahir rahmanir rahim. Ba wani abu da ya isa ya kama ka ko wani abu da zai cutar da kai a wannan mutanen da muke kallo. Idan alqaita ma'an sakhinan ala al-ardi fasammillah. Yayin da zaka zuba ruwa, ruwan zafi a ƙasa, ko ka watsar a botiki ko a gida, ka ce bismillahir rahmanir rahim. Aljanu da yawa muna ruƙuya sukan ce an watsa musu ruwan zafi ko su ce an watsa musu ruwan sanyi. To me yasa ba kai bismillahir rahmanir rahim ba a lokacin da zaka zubar? Saboda duk abin da zaka zubar labudda min qawli bismillahir rahmanir rahim. Shawara ta gaba dan kare kanka daga ƙwanƙwamai da aljanu, idza dakalta hujratan muzlimatan fasammillah. Yayin da zaka shiga ɗaki cikin duhu, to ka ce bismillahir rahmanir rahim. Zaka iya taka aljani, zaka iya taka sihiri, zaka iya cutar da wata halittar da baka gani ba, amma kana cewa bismillahir rahmanir rahim, Allah zai sa duk abin da yake wannan wajen ya kauce baka waje. La tudi kalban aw qittan. Kar ka kuskura kaga kare ya zo wucewa ka ɗauki dutse ka jefe shi. A'a, ko ka ga mage baka baka kirin da idan ta far, ka ɗauki madoki ka jefe ta. A'a, kar ka ga kadangare ya zo yana wucewa ka sa bulala ka ba da shau ka dokai, domin akwai mutanen da idan su idan kadangare, idan su idan gwaje, za su sa dutse su doke su. Wallahi za ka doko aljani, za ka doko ɗan aljani. Ba ruwanka da cutar da halitta, sai dai idan kare ya zo zai cije ka, malam sa madokinka ka ba shi kashi. Amma in dai ba dukan ka ba, ba kanka ba, haka nan ka dokai, wannan zai iya sababa maka matsala. La tanmi wahdaka, kar ka sake ka kwana a ɗaki kai kaɗai. Ba a son kwana a ɗaki kai kaɗai, akwai matsala. Fa idan turitta, in kuma ya zama ba yadda za ka yi sai ka kwana kai kaɗai, tuzuru ne kai, a'a shago kake kwana, a'a mata ka ta yi tafiya, a'a me, to fa alayka bil wudu'i wa azkarin naumi. To ba makawa kai alwala sannan kai addu'a ta bacci. Abu na gaba, shawarar da ake baka, la tusafir wahdak. In za ka yi tafiya, kar ka sake kai tafiya da daddare kai kaɗai. Wannan matsala ce babba. Kar ka yi tafiya kai kaɗai, musamman ma da daddare. Nemo aboki na biyu ko na uku ku yi wannan tafiyar. A la ta tabawwal aw tatabazzar fi juhurin. In za ka yi fitsari, shawarar da za mu baka, kar ka kuskura kai fitsari ko kai kashi a cikin rami. Duk abin da ya zama rami ne, babu kai bayin fitsari a ciki, domin a cikin wannan ramukan zai iya yiwuwa ramin aljani ne, zai iya yiwuwa ramin maciji ne, zai iya yiwuwa akwai wata halitta kana yin fitsari ta dawo sai ta sare ka. Shawara ta gaba, la taqtul hayyatan min hayyatin lati fil buyuti. In dai ka ga maciji a cikin gida, An san macijin nan a gida, to kar ka kuskura ka kashe shi. Zai iya yiwuwa wannan macijin aljani ne na gidan. Zan zo zan muku bayani akan macijin da ake kashewa. Akwai macijin da za ka iya kashewa, akwai kuma macijin da kar ka kuskura ka kashe shi, sai ka matse, sai ka ba shi wani na kwana 3. Zan zo zan muku wannan magana. La ta tawaggal wahdaka fi sahra'i billahi, kar ka sake ka kutsa kai cikin dare kamar yadda na faɗa ɗazu kai tafiya. A'a, idan ramaita shay'an, in zaka yadda wani abu thaqilan, in dai abin yana da nauyi, fasammillah, ka ce bismillahir rahmanir rahim. Ko me idza dakhalta al-kala'a fasammillah, in dai zaka shiga ban daki ka ce bismillahir rahmanir rahim. Idan kuma baka yi haka ba, wallahi za a iya samun matsala. Al-muhafazatu ala ruqyatil auladi sigari bil mu'awwidhataini war ruqa shar'iyya. Ana buƙatar ka kula da yi wa 'ya'yanka ruƙuya, 'ya'yanka ƙanana, duk safiya da yamma ka kama yaranka ka yi musu kula uzbirabbin nasu, kula uzbirabbil farki, ka tofa musu. Idan 'ya'yanka suna bacci ƙananan, kar ka ji ganin ƙyashi a kula uzbirabbil falaki, ka tofa wannan, ka tofa wannan, matarka ka tofa mata. Wani ya taɓa min magana ya ce, malam, na kama matata tana min tofi da daddare. Na ce ina ga kula uzbirabbin nasu take karanta maka. Ya ce a'a, ko asiri za ta yi mai, ba asiri ba ne ba. To saboda haka yana da kyau a kula da yi wa yara wannan ruƙuyar. Almuhafazatu ala azkarin naumi, khususan ayatul kursi. Ana buƙatar, yana da kyau ka kula da wannan abun, shine ka riƙa yin addu'a in zaka kwanta bacci, musamman ayatul kursi. Na ja mata halaka. Shawara ta gaba, idan zaka sadu da matarka, faqul, ka ce bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytan ma razaqtana. Kana karanta wannan, Allah zai tsare ka daga sharrin shaytan. Idan nimta ala firashika fasammillah, yayin da zaka yi bacci akan shimfiɗa ka ce bismillahir rahmanir rahim. Tarkul kalami awil ginayi awil surahi dakhil al hamamati wa dawaratil ma. Ya kamata kar ka kuskura ka kula, ba a yin magana a wannan guraren, ba a jin waƙa, ba a ƙara in ka shiga banɗaki ko kuma inda ya zama a za ake kama ruwa, ko sanda za ka yi wanka ko sanda za ka yi fitsari, ba jin kiɗa, ba waƙa, ba magana. Duk mutumin da ya kula da wannan, to ba asiri ma ba zai kama shi ba. Wannan mun ba ku rigakafi ne, in kuka kula da su ba ma mai sihirin da zai muku. Allah ya gafarta mana. Kar ku manta, sunana Hafiz Muhammad, Kano, Najeriya. A lambobin wayanmu da ake turo saƙo ko ta WhatsApp, 08144613030 ko 08022999691. Allah ya gafarta wanda ya yaɗa wannan bidiyo, jama'a suka amfana.